Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 22. Ta sa hannu ta dafe ƙirjinta, farin ciki da faɗuwar gaba suka zo mata a lokaci ɗaya. Da gaske? Amma me ya ce maka? Me zai ce kuwa? Dama ai sun daɗe suna jiran ranar da zan faɗa musu ga wadda nake so. Duk da dai akwai ‘yan uwa da ake son a haɗa ni da su, amma ni bana son auren zumunci gaskiya. Allah ya sa ya amince dai. Zai amince ma. Ni dai fata na kan samu wata matsala ta ɓangaren ki. A'a, babu wata matsala insha Allah. Haka nake son ji. Ya kike? Lafiya ƙalau, kaifa? Ni ma ƙalau nake. Sama sama take amsa masa duk wata magana da yake mata saboda ba ta son Alhaji Harun ya ji tana waya da wani. Ko da bai ce mata baya so ba, ta san bai dace tana guest house ɗinsa ba kuma ta riƙa magana da wani. Domin maza suna da kishi, ko yaya suka tsufa kuma koya suke da yarinta. Bayan sun yi sallama ta kashe wayar ta koma cikin ɗakin, ta hau gadon ta kwanta, ba jimawa bacci ita ma ya gaba da ita. Sai da aka yi sallah azahar suka farka, kowannensu ya gabatar da wanka sannan suka yi sallah. Baby Fiat, me zaki ci na aika yaro na ya siyo miki? Shinkafa jollof. An gama gimbiyar mata. Ya faɗa har wani kashe ido yake. Ita kuma ta yi murmushi tana sauraron waya da ya ɗauka ya kira yaronsa, ya faɗa masa abin da suke buƙata. Yana aje wayar ya miƙa mata hannunsa. Taso zo nan. Babu kunya balle tsoron Allah haka ta sake zuwa ta biye masa, suka sake tarawa kansu wani babban zunubin. Suna gama yaron nasa ya kira waya ya faɗa masa ya siyo. Ka aje a falo. Ya faɗa masa sannan ya aje wayar ya tashi ya fito. Ko da ya fito yaron ya aje abincin ya yi ficewarsa. Ɗaukowa ya shigo da shi ciki. Jalof kawai ta buƙata, amma ya haɗo mata da farfesun kayan ciki da naman kai. Ga kuma lemo mai sanyi da soyayyen naman kaza. Zauna ta ci ta ƙoshi, sannan ta tashi tana jin daɗi, da rabanta da cin abincin hotel har ta manta. Banɗaki ta shiga ta sake yin wanka ta fito, sai ya kalle ta da mamaki. Wanka kika yi? Ai ba mu gama ba. Ni fa wuni ake min, ba a zuwa a koma gida sai dare. Ramli bata faɗa miki ba? A'a, bata faɗa min ba, amma tunda kai ma ka faɗa ai ya wadatar. Murmushi ya buɗe nasa abincin ya fara ci yana yaba yadda ta sake mai da kuma irin gamsuwar da ya samu a jikinta. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, domin Faruk ba mutum ne mai yaba mata ba idan mata gyara masa shimfiɗa. Baya daga cikin mazan nan da ke nuna jin daɗinsa a gurin matansu, ba don komai ba, sai don bai ɗauki yaban a bakin komai ba. Kamar yadda ya buƙata haka ta biye sharholiyarsa, suka wuni suna raya saɓo. Sai bayan sallar magariba sannan ya rabu da ita, ta yi wanka ta shirya cikin tufafinta. Tana ƙoƙarin ɗaura ɗan kwalinta ya ɗauko jakarsa ya buɗe, ya ƙirga kuɗi 400,000 ya aje mata. Ga wannan, sai kuma yaushe? Ta jiyo ta kalli kuɗin, a take gaban ta yi mugun faɗuwa, sai dai bata yarda ta nuna masa yawan kuɗin sun tsorata ta ba, sai ta yi murmushi. Sai kuma ranar da ka tashi Alhaji na. Ni ai kullum ban ƙi mu haɗu ba. In son samu ne ma tafiya nan da zan yi China na je da ke. Kin taɓa zuwa China? A'a wallahi. To ki shirya, da ke za mu je. Dai murmushi tana jin wani farin ciki na baibaye ta, duk kuwa da bata da tabbacin za ta amince ta bi shi ɗin ko kuma a'a, saboda aure da kuma Fahad. Wayarsa ya miƙa mata, saka min nan baki a nan. Ya kamata a ce muna da wayar juna, ba dole sai mun biyo ta ɓangaren Ramli ba. Ta karɓi wayar ta saka masa namba, sannan ta ɗauki kuɗin ta sa a jakarta ta fito falo. Ta ɗauki wayarta ta saka mayafinta, ta yi masa sallama ta fice tana mamakin yawan kuɗin da ya bata. Wannan karan ba ta yi shakkar fita ba saboda dare ne kuma a yanzu ba ta da kwalliya kamar ɗazu. Faruk. Sai da ya fara biya gurin mama ya gaishe ta suka ɗan taɓa hira sannan ya kama hanyar zuwa shagonsa. Ba su ƙarasa ba sai wani mai mota ya bige babur ɗin da yake kai. Shi da mai acaɓan suka faɗa a gefen titi. A take mutane suka yo kansu da gudu. Mutumin da ya bige shi ya faka motarsa a gefe ya fito yana duba su. Kana ganin sa ka san babban mutum ne domin shadda jikinsa ma kaɗai a bar kallo ce, balle kuma bakar motar da ta buge su. A tare da shi akwai direba, sai kuma wata jar mota da ke bayansa da alama take masa baya take kuma a tare suke. Daga mai acaɓan har Faruk da ya ji ciwo a ƙafa, zaune suka yi mutane na musu sannu. Akwai asibiti a nan kusa? Mutumin ya faɗa yana kallon direbansa. Sai saurayin da ke tsaye kusa da shi ya amsa, no abba, ba ka ce kana da uzuri ba? Ka tafi kawai, ni zan kai su. Oke Muhammad, idan an duba suka samu abin da ka ba su, in mun haɗu a gida an jima sai mu magana, yanzu ana jira na. Oke, ɗan nasa ya faɗa, sannan ya riƙe Faruk da ya fi jin ciwo ya miƙar da shi tsaye. Mu je ga mota ta can. Ya nuna masa jan mota da take bayan ta mahaifinsa.
Kamin su ƙarasa gurin motar har mahaifin ya shiga tashi motar, direba ya ja sun kama hanya. A gidan gaba ya zauna da Faruk, sannan ya buɗe gidan baya ce da mai acaɓan ya shiga. A'a, ka je ka kai shi, ni ai ban ji ciwo ba. Ka tabbata? Insha Allah. Sai ya rufe motar, sannan ya rufe inda Faruk yake zaune. Kana ya zagaya mazaunin direba ya ƙirga 5,000 ya miƙa mai acaɓan. Sai ya karɓa yana godiya, dama hakan ya fi masa daɗi. Yawo acaɓansa ya kama hanya, shi kuma ya shiga motar ya ja suka nufi asibiti shi da Faruk. Sannu ko? Kana da asibitin da kake zuwa ne? A'a. Ok, to bari mu je na nan kusa. Ai za ka iya jurewa ko? Haba, sai ka ce ba namiji ba? Faruk ya faɗa yana murmushi. Shi ma murmushin ya ci gaba da tuƙi har suka isa asibitin. Aka duba kafar Faruk aka bashi magani, suka kuma rufe mai ciwon. Sannan ya sake ɗauko shi a motarsa suka nufo unguwarsu. Suna tafi suna hira kamar dama can sun san juna. Bai yadda ya bar Faruk a bakin titi ba, duk da kasancewar mota ba ta shiga lungunsu. Sai ya fito ya kama shi, har ƙofar gida yana masa sannu, wai kar madan ta ce sun bige mata miji. Shi dai Faruk kawai murmushi yake, ya kai hannu ya taɓa ƙofar gidan nasa amma sai ya ji ta a rufe. Ya zaro ki ɗin jikinsa ya buɗe ya shiga ciki. Ina jin bata nan, dama ta ce min tana da bikin da za ta je. Faruk ya faɗa a ƙoƙarinsa na kare matarsa duk da kasancewar mutumin bai sa Rafi'a ba, balle har ya munana mata zato. To a gaishe ta kuma a bata haƙuri, ga kuma wannan ayi cefa ne. Ya faɗa yana miƙa Faruk 10,000. A haba dan Allah, abu ne fa Allah ya kawo. Kamun Faruk ya ƙarasa mutumin ya saka rantsuwa, wallahi sai ka karɓa. Shaiɗan ne yake mai da kyauta baya. Da haka Faruk ya yi murmushi a karo na barkatai, sannan ya karɓi kuɗin yana masa godiya. Na ma manta ban tambayi sunanka ba. Faruk, ni kuma sunana Muhammad Fahad. Na gode sosai, Allah ya tsare gaba. Amin. Daga haka Faruk ya ƙaraso cikin gidan, shi kuma ya juya ya kama hanyarsa. A falo Faruk ya zauna yana ta kiran Baturiya a waya don ya ji inda take. Sai dai bata ɗauka ba, daga baya ma sai ya ji wayar a kashe. Hakan kuma ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba. Ba yau ta saba fita ba tare da izininsa ba, sai dai ya fi jin zafin fitarta ta yau fiye da koyaushe. Cikin ƙarfin hali ya shiga uwar ɗaka ya tuɓe tufafin jikinsa, ya yi wanka ya canza wasu kayan sannan ya kwanta. Nan da nan bacci ya gaba da shi. Kiran sallah azahar ne ya tashe shi. Ya tashi ya alwala ya fita masallaci. A can ya haɗu da ɗansa ya bi ayarin makota zuwa masallacin. Kusan kowa da ke gaisa da shi sai ya masa sannu da fatan Allah ya tsare gaba. Shi kuma ya amsa da amin bayan ya labarta masa abin da ya faru. Sultan na ganin mahaifinsa ya riƙe shi suka dawo gida tare. Abinka da yaro, yana shigo ya fara tambaya Faruk ina mamansa. Dadi, momi bata dawo ba? Ina ta tafi? Bata faɗa min ba, amma na ji tana ta waya da yawa, tana wayar tana cewa wai ummai. Ya nuna yadda ta yi kiss ɗin da bakinsa. Faruk ya haɗe yawu yana jin wani irin baƙin ciki na taso masa. Haka ya wuni a gidan. Daga shi sai ɗansa. Girkin rana ma shi yayi, duk da kasancewar akwai ciwo a ƙafarsa. Tun yana tunanin za ta dawo da la'asar bata dawo gidan ba, sai bayan magariba ana dab da kiran isha, don wani gurin ma har sun fara kira. Sannan ta shigo gidan da ɗan faɗuwar gaba, ganin cewar Faruk ya riga ta dawowa. Ta shigo falon da sallama, ya amsa mata, kana ya miƙe ya fice ya bar mata falon. Sai ta bi shi da kallo kafin ta kalli ɗanta. Sultan, yaushe dadinka ya dawo? Tun da rana, har ma ya ji ciwo a ƙafarsa. Bata sake cewa komai ba ta nufi ɗakinta ta aje jakarta inda ta saba ajewa, sannan ta fita tsakar gida da saurinta saboda kashi ya matse ta. Ko da ta fito ta ɗauki buta ta shiga ban ɗaki, yana tsakar gida yana alaula. Bayan ta shiga ban ɗakin ya shigo falo, daga inda yake tsaye hango Sultan ya ciro kuɗi mai yawa a jakarta. Da sauri ya ƙarasa ya ƙara buɗe jakar da kansa ya duba kuɗin. Bandar da 'yan dubu-dubu ne har guda huɗu, sai kuma ƙaramin canji da ke ƙasan kuɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta cikin wani irin yanayin tsoro da baƙin ciki. Kamar an dasa shaka ya tsaye a gurin har ta fito daga ban ɗakin ta shigo ɗakin. Tana ganin sa tsaye kusa da jakarta sai ta tsaya a bakin ƙofar tana kallon sa. Tsayawa da ta ya bashi damar ƙare mata kallo. Les ɗin da ke jikinta tsadaddan les ne da ƙarfinsa ma bai isa ya siya mata shi ba. Sai dai ba zai munana mata zato ba saboda tana da yayyu da ke auren masu kuɗi. Sai dai ba ta saka irin wa'annan tufafin sai idan za ta je guri na musamman. Ina kika samu wannan kuɗin? Ajiya aka bani. Ta amsa kai tsaye kamar da gaske. Sai ya watsar da kuɗin ya daka mata tsawa. Kar ki raina min hankali mana. Waye zai baki ajiyar kuɗi mai yawa haka? Ina kika je? Gida gurin Umma. Ta amsa masa tana haɗe fuska. Rafi'a, kin fara wuce gona da iri. Ban taɓa tunanin zaki iya aikata abin da kika aikata ba. Kuma abin baƙin cikin da jini na a jikinki. Faruk, zargi na kake yi kuma? Zargi fa yana kashe aure. Waye baki ajiyar wannan kuɗin? Ba zan faɗa ba, tunda zargi na kake. Ai sai ka ci gaba, kuma Allah sai ya saka min.
Ka cutar da ni, yanzu kuma kana bina da ƙazafin zina. Sai kawai ta fashe da kuka. Ki juya ki koma inda kika fito, ya faɗa yana nuna mata ƙofa. Wallahi babu inda zan je, sai dai idan saki na kai. To je kina sake ki saki ɗaya. Kuma idan kika sake kika cutar min da ‘'ya'ya, Allah ya isa tsakanina da ke. Kawai sai ta ɗora hannu akai tana zaro ido kamar za su fito. Faruk, ka sake ni fa ka ce. Bai bi ta kanta ba, ya riƙe hannun ɗansa suka ratsa gefenta suka fice a fusace, zuciyarsa na masa zafi. Zaune ta yi a bakin ƙofar tana ta kallon kuɗin. Ba kuka take ba, ba ta ma jin kukan ko baƙin ciki yana kusa da ita. Farin cikin kuɗin da ta samu sai ya koma mata ciki. Aminatu. A tsakar falon aka barta, babu wanda ya sake bi ta kanta. Mera ta koma kicin bayan ta karɓi brush ɗin da Kabir ya kawo mata ya fice. Laila kuma ta haye sama ta shige ɗakinta. Ta ɗauki wayarta ta kira Madina ta labarta mata abin da ya faru. Laila wata mace da ba 'yar kowa ba, ba za ta iya samun gurbi a zuciyar Talba ba, saboda yana ji da kansa sosai, ba zai dai auri da ba 'yar kowa ba, balle kuma 'yar gudun hijira. Ni ma ai ban ce santa yake ba, na san ai ba zai ma taɓa santa ba, amma ina jin zafin abin da yake mata. Ta ya za ka tsinci yarinya kawai ka kawo ta gidanku? Kai ka fi kowa tausayi ne? Yanzu yarinya tana nan a gidanku? Eh, tana nan. Ya ce Mero ta yi mata wanka ta bata abinci, ni kuma na hana. Kuma ko ban hana ba ma momi ba za ta bari ba. Gani nan zuwa yanzu, zan zo na ganta. Ok. Ta kashe wayar sannan ta kira Ali tana faɗa masa abin da ya faru. Ba a minti 30 ba Madina ta iso gidan. Ta faka motar ta nufo cikin gidan da saurinta. Kama a buɗe mata ƙofar har ta danna ƙararrawa sau uku, sannan Zulai ta buɗe mata. Sannu da zuwa, yau sannu da gida, ina momi? Tana sama. Ta shigo cikin falon tana raban ido, sai ta hango Aminatu zaune akan wulciya kanta a ƙasa. Ta ƙarasa kusa da ita ta duka tana kallon fuskarta. Wannan karan ba kuka take ba, sai dai idonta a rufe yake, ba kuma bacci take ba. He, Madina ta faɗa, sai Aminatu ta buɗe idonta a hankali ta kalle ta, sai Madina ta sakar mata murmushi. Sannu, sunana Madina. Kefa? Aminatu ta maida idonta ta rufe, sai Madina ta miƙe tsaye ta kalli Zulai. Ina Mero? Tana kicin. Mero! Ta ƙarasa tana ƙwala mata kira, sai ta fito tana amsawa. Sai da suka gaisa sannan Madina ta ce ba a yi mata wankan ba? Laila ta ce kar a yi, har brush ɗin da Kabir ya bani ma ban mata ba. Madina ta yi murmushi, amma me rabi ki san waye Talba ba da zai baki umarni ki ibi ki bi na Laila. Ina brush ɗin? Na aje shi a ɗakin da ya ce a ware mata. Wani ɗaki? Mera ta nuna mata hanyar kwaridan da ke ƙasa inda ɗakuna uku suke. Na farkon. Zagaya Madina ta fara tura wheelchair ɗin ta nufi kwaridan da ita. Suna isa ta tura ƙofar ɗakin sannan ta sake tura ta suka shiga ciki. Banɗaki ta nufa da ita, ta kunna famfo ta zuba makilin a brush ɗin, ta cire ƙaramin gyalenta ta aje a gefe tare da jakarta, sannan ta fara wanke mata baki. Bayan ta gama ta taimaka mata ta cire tufafin jikinta ta ɗaura mata tawul, ta murza mata inda za ta iya a jikinta ta bar mata ragowar ta ƙarasa wankewa, sannan ta ɗaure mata jikin ba tare da ta raba ta da tawul ɗin da ke jikinta ba. Bayan sun gama ta fito da ita, sannan ta fita daga ɗakin ta nufi kicin. Abin da ya rage na safe ta ɗauko ta dawo da shi ɗakin, ta ɗora akan ƙaramin gadon ta fara bata. Zan iya ci da kaina, Aminatu ta faɗa ganin tana ƙoƙarin kai mata abincin baki, sai ta girgiza mata kai tana murmushi. A'a, bari in baki da kaina. Nan ta shiga bata abincin a hankali, kamar daga sama Talba ya shigo ɗakin. Zulai yana biye da shi riƙe da jakar Candy Collection. Tsaye a bakin ƙofar yana kallon Aminatu da ke kan wheelchair, Madina kuma na zaune a bakin gado suna facing ɗin juna tana bata abinci. Ga tawul ɗin jikinta a jiƙe. Wani irin daɗi ya lulluɓe Madina, dama abin da take nema kenan. Talba ya shigo ya same ta tana aikin da ba na Allah ba. Saurin aje abincin ta ta miƙe tsaye tana kallon Talba. Sannu da zuwa. Aminatu ta juya a hankali ta kalle shi sannan ta kalli Madina. Yadda ta ga yanayinta ya sauya tana ƙoƙarin shiga nutsuwarta kaɗai ya isa ya sa ta fahimtar cewa Madina tana tsoron Talba sosai. Shigowa ya cikin ɗakin fuskarsa babu annuri. Ba don komai ba, sai dan ya san irin amintar da ke tsakaninta da Laila. Sai ya juya ya kalli Zulai. Ba na ce me rata mata wanka ba? Eh ranka ya daɗe, Lailan ce ta hana ta. A take jiransa ya ɓaci, domin ya tsani ya sa mutum abu bai yi ba, musamman ma a ce wani ya hana shi, wani ma wanda shi ɗin yake da control a kansa, kamar dai Laila. Ya aka yi tawul ɗin jikinta yake da ruwa? Ya tambaya yana kallon Madina. Na taya ta wanka ne, to bata yadda ta cire tawul ɗin ba, shi yasa ya jiƙe. Kuma ba ta da wani tufafin da za a iya canza mata. Sannan na san idan na tambayi Laila ba lalle ne ta bata ba. Talba ya kalli Aminatu sai kuma ya sake kallonta. Wa ya ce ki mata wanka? Babu. Na shigo ne na ganta a falo. Sai na tambayi Mira ta faɗa min abin da ya faru. Shine na yanke shawarar taimaka mata.
Amma ka yi haƙuri idan hakan ya ɓata maka rai, ba zan sake ba. Ta ƙarasa tana ɗan risina a gabansa, kanta a ƙasa, kamar wadda take gaban sarki tana neman yafiya. Da hannu Talba ya mata alama da ta tashi tsaye, sai ta miƙe tsaye. Zan iya ci gaba da bata abincin? Ta tambaya cike da ladabi kamar mai tsoronsa. Talba ya kalle ta duba na mamaki irin da gaske ɗin nan? Kamin ya kalli Aminatu da idonta ya cika da ƙwalla tana girgiza masa kai. No, ya amsa mata har lokacin idanunsa yana kan Aminatu kamin ya juya gurin Zulai. A aje mata tufafin a can, ki taimaka mata ta saka. Da sauri Aminatu ta sake girgiza kai, hawa yana sako mata. Hakan ya sa Talba saurin dakatar da Zulai da ke ƙoƙarin buɗe kayan. Bar shi kawai, yi tafiyarki. To ranka ya daɗe. Ta amsa sannan ta fice da sauri. Kana ya kalli Madina da ke tsaye tana kallon su. Excuse me. Murmushi ta sakar masa alamar okay, sannan ta fice da saurinta. Sai ya ƙaraso gurin Aminatin. Idan kina son wani abu ko kuma kina buƙatar wani abun, ba sai kin yi kuka ba. Za ki iya yin magana ko ki alama da hannu ko da ido ko da kai, ba wai kullum ki ta kuka ba. Ta sa hannu ta share hawayenta. Ki ce to zan yi hakan. Ta maimaita abin da ya buƙata da murya can ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa. Hakan ya sa shi ɗan risina kai kunnensa kusa da bakinta. Faɗi in ji. Ta sake maimaita a saitin kunnensa. Good. Ki daina kuka. Ba komai ake wa kuka ba. Ni ma ji nake kukan yana zo min. Ta faɗa, a nan ma sai da ya sake kai kunnensa sannan ya ji abin da ta faɗa. Ok, na fahimta. Yawan kukan zai iya zame miki matsala ne shi yasa. Za ki iya canza kayan da kanki? Ta ɗaga masa kai. Ok, ki duba wanda kike so sai ki canza. Na ma kan ta sake ɗaga masa. Sannan ya miƙe tsaye fice daga ɗakin ya ja mata ƙofar. Ta kai hannu ta ɗauki jakar. Da sama ta fara ɗaukowa ta buɗe, sai ta ga wata doguwar riga a baya ash kala. Warware rigar ta so saka daga zaunen da take, sannan ta cire tawul ɗin ta aje a gefe, ta ɗaga kaɗan ta ɗan ja rigar zuwa ƙasa. Ta ɗaura mayafin a bayar a kanta, sannan ta mai da hankalinta gurin ƙofar tana sauraron shigowar wani. Kusan kamar ta yi sara a kan gaba ne, domin tsakanin ƙurawa ƙofar ido da kuma ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi, ba za ka iya faɗar wanda ya riga wani ba. A hankali ya turo ƙofar ɗakin ya shigo idonsa a rufe, alamar ba kallonta yake ba, domin ba shi da tabbacin ta gama kimtsawa ko akasin hakan. Duk da kasancewar ya bata mintuna da ya kamata a ce ta gama, ba kuma zai iya kiranta daga can wajen ƙofar ba, ya tambaye ta idan ta gama. Na gama, ta faɗa kamar ta san manufarsa, sai ya buɗe idonsa ya sauke a kanta. Ki ƙarasa cin abincin, Zulai za ta fitar da ke waje ki sha iska, ni zan tafi gurin aiki. Ta gyaɗa masa kai, sai ya juya ya fice. Ido kawai ta ƙura abincin, amma ta kasa kai hannu ta ɗauka balle ta ci. Ko ɗazun ma saboda yunwa ta matsa mata ne, kuma Madina ta dage sai ta bata. Ko da ya fito falo, Madina na zaune akan doguwar kujera, Laila kuma na sakowa daga kan bene. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai ya maida gurin Zulai. Idan ta gama cin abincin ki fito da ita ta sha iska. To ranka ya daɗe. Mere da Zulai ni suke wa aiki. Idan kana son a kula maka da waccan ƙazamar sai ka ɗauki mai aikinka. Ya juyo ya kalli Momi da ke tsaye a dining tana maganar, sai dai bai ce komai ba ya sa kai ya fice. Madina ta bi shi da kallo cikin rashin jin daɗin furucin Momi, sannan ta kalli Laila. Taɓɗija. Lallai Rafi'a kina ruwa. Anya Laila, anya Madina. Wasu mutanen dai suna da ƙwaƙwalwa, suna da ilimi, suna da wayewa, amma duk da haka suna da duhun kai. To ke ma Laila kina ruwa tsindin ma. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.